كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan ayoyi kamar ci gaba ne da ayoyin da suka gabata. A ciki akwai wasu kalmomi waɗanda ya kamata a ce an yi bayaninsu. Akwai zati shaukati, tana nufin zati silahi wal quwwa ke. Asalin kalmar shauka tana nufin ƙaya, amma dai a nan tana nufin ma'abociyar makami kenan, rundunar da take da makami da ƙarfi. Sai dabiral kafirin yana nufin akiruhum, ƙarshen su kenan, ma'ana gaba ɗayan kafirai kenan, tun daga na farkon su har na ƙarshe. Sanadin saukar da wannan ayoyin, kamar yadda Hafiz Abubakar bin Mardawi ya rawaito da isnadi daga Abu Ayyub al-Ansari, manzo Allah sallallahu a ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ran muna Madina, sai manzo Allah ya ce an bani labari akwai ayarin Abu Sufyan zai taho, saboda haka ko za ku fita don mu tare wannan ayarin, wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ganimata. Saboda kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama a shi da sahabbansa kafirai suka yi sanadin barin su Makka, kuma lokacin da za su bar Makka ɗin nan sun ƙwace musu dukiyoyi da yawa, kamar irin su Abdurrahman bin Auf, kaga mai dukiya ne, amma gaba ɗaya aka ƙwace masa dukiya. Ga irin su Suhaibu Rumi, gaba ɗaya dukiyarsa ko kwabo ba su bashi ya tafi da ita. To haka haka aka ƙwace wa sahabbai dukiyoyi. To kaga kenan duk lokacin da suka samu dama su ma za su iya ɗaukar fansa. To shi yasa manzo Allah ya ce an bani labarin ga ayarin Abu Sufyan can sun taho. Sun taho, shin a ko mu fita, shin kuna da damar mu fita mu tare su, ko Allah ya ba mu ganimar dukiyar da suke tare da ita? Shi Abu Sufyan kamar shi ne yake shugabantar ayarin kasuwanci na mutanen Makka. Suna kai kaya ƙasar Sham su sayar, su sayo wasu daga can. To ba su da hanyar da za su wuce, dole sai sun biyo ta Madina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to mu je mu tare su. Sai ce shin a za ku yi hakan? Sahabbai suka ce saboda haka kamar yadda shi Abu Ayyub al-Ansari yake ba da labari, sai ce sai muka fita. Lokacin da muka yi tafiyar kwana ɗaya, kwana yini ɗaya, yini biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mata rauna fi qitalil qawm, to ya kuke gani, yaƙi fa za a yi, yaƙar kafirai fa za a yi ba. Kaga sun tafi da ne Da shirin tare ayarin kasuwanci, ba da shirin yaƙi ba. Ba su tafi da shirin yaƙi ba, saboda shi Abu Sufyan an ba shi labarin cewa ga sunan sun fito za su tare shi. Saboda haka sai canza hanya ya siɗaɗe can, sai ya aika mutanen Makka cewa lalle lalle ga abin da yake faruwa, su taho su tare dukiyarsu. Abu Jahal ya ɗebo rundina wacce ta ninka ta sahabbai uku, ya suka ɗebo miyagun makamai da mata a shirarai da masu kiɗa da sauransu, za su zo su gama da manzan Allah da sahabbai, a yi rawa, a yi kiɗa, a shagiya. Ga dama kuma kamar yadda za mu karanta a ayar gaba, mala'ika Jibril ya zo ya ga Annabi sallallahu cewar Allah zai ba su nasara a kan ɗa'ifatai, wasu rundunoni guda biyu, ko ayarin kasuwanci ko rundunar yaƙi. To an fita da niyya a tare ayarin kasuwanci, sai kuma Annabi ya ce, to fa yaƙi za a yi, a kuke gani? Su ko ba su fito da shirin yaƙi. To sai ya ce, innahum qad ukhbiru bi khurujikum, an riga an ba su labari fito wannan da kuka yi, an ba su labari. Saboda haka wasu daga cikin sahabbai suka ce, wallahi malana daqatin bi qitalil adu, a yanzu dai wallahi ba mu da damar da za mu yaƙi maƙiya, walakin na aradna al'ir, ai mu abin da muka nufa ayarin kasuwanci ita muke nufi mu tare, kuma don ita aka ce mu fito. Kaga ba su zo da shirin yaƙi ba, kuma ba a taɓa wani yaƙi a musulunci ba sai wani. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi sake maimaita ya ce, yaƙi fa zami, mai kuke gani? Suka sake maimaita wannan. Sai Miqdad bin Amru sai ya tashi ya ce, mu ba za mu gaya ma irin abin da mutane Annabi Musa suka gaya masa ba, ya Rasulallah. Mu yaƙin zami, mun yarda zami yaƙi, ba za mu gaya ma irin abin da Yahuda suka gaya Musa ba. Ya ce, ya ƙaumi dukulil arudal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartadu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Annabi Musa da ya ce musu ku shiga wannan alƙariya mai tsarki wacce Allah ya wajabta mu, kar ku juya baya sai ku koma kuna taɓaɓɓu. Sai suka ce wa Annabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila. Farko ca suka yi, inna lan nadkhulaha inna fiha qauman jabbarin. Suka ce, Musa, a cikin wannan alƙarya fa akwai mutane ƙarfafa masu iya yaƙi, wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju fiha, mu fa ba za mu shige ta ba sai sun fita, in dai suna ciki ba za mu shiga. To me amfanin shigar su in dai ma ba sa ciki? Amma saboda shaƙiyanci na Yahudawa suka ce, in dai suna ciki mu ba za mu shiga, in kwa za su fita to za mu shiga. Namu Musa dai da ya ƙara gaya musu ku shiga, Allah zai ba ku nasara, sai suka ce, kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, har abada ba za mu shiga alƙariyar nan ba in dai suna ciki. Sai suka ce, idhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi can kai da Ubangijinka ku yaƙin, inna hahuna qa'idu, mu muna nan a zaune ba inda za mu. To kaga waɗannan Yahuda musulmin ne fa suka ga annabinsu haka, ina kuma na yanzu kafirai. To shine shi wannan sahabin ya ce, ya Rasulullahi, ba za mu gaya ma irin abin da Yahuda suka gaya wa Musa ba. Saboda haka sai yake cewa mu mun yadda za mu je mu wannan yaƙi. Shi ma Miƙidad bin Amr haka ya tashi ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam makamancin magana mai daɗi irin wannan. To akan wannan ne sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar da take cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka da gaskiya. Ma'ana malamai suka ce tana da alaƙa da waccan aya da take, waccan aya ta baya da take maganar Anfal, yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka game da ganima, saboda an yi jayayya tsakanin matasa da dattawa kamar yadda muka faɗa jiya. Su matasa a yaƙin Badar irin kutsa da suka yi cikin maƙiya da ƙoƙarin da suka yi, suna ganin su ya kamata a fifita a rabon ganima. Su kuma dattawa suna ganin to ai su suka tsara yaƙin, su suke control ɗin sama. Idan abu ya rikice wa matasan, komawa ake gare su, suna ba da shawara, suna faɗar yadda za a. Saboda haka suke ganin su ya fi cancanta a fifita. To sai aka je gaban manza Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya. To shine Allah a nan sai ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda suka yi jayayya a can akan rabon ganima, to haka lokacin da Ubangijinka ya fitar da kai daga gidanka domin yaƙin Badar, ya fitar da kai da gaskiya, to haka nan ma wasu suke ganin ya za a yi a ce za a yi yaƙi bayan ba a fito da shirin yaƙi. Shi yasa sai ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihu, wasu daga cikin muminai ba sa su, suna ganin cewa ya za a yi a ce za a yi yaƙi alhalin ba a fito da shirin yaƙi ba. To amma kuma ai dama an riga an faɗa wa iziya idukumullahu ihda ta'ifatayn, ko kaga ai dama cewa akai Allah ya yi alƙawari ga Annabi sallallahu da sahabbai ɗaya daga cikin mai rundunoni biyu. To kaga ai ba a faɗi kowace wace ko kowace tana iya zama kowace. To aka fita da shirin tare ayarin kasuwanci, maza Allah ya ce yaƙi fa za. To shine a nan da Allah ya ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, yana nufin cewar su suna ganin tunda ba a fito da shirin yaƙi ba to a jinkirta. Lakarihuna a nan ba wai suna ƙin umarnin manza Allah ba ne, a'a, ai sabai ba su ƙi umarnin manza Allah, suna ganin bai kamata a ce za a yaƙi, kamata a ce sai an yi wa yaƙin shirinsu. Sai Allah ce jadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai a game da gaskiya. Haƙƙi a nan shine wato a fitowa yaƙi, yaƙin shine haƙƙi a nan. Ba da ma ta bayyana, bayan kuma gaskiyar ta riga ta bayyana cewa yaƙin za a yi ba, ayarin kasuwanci ya riga Abu Sufyan ya zare jikinsa ya gudu. To shine sai Allah ya ce ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun, kai ka ce ana kora su zuwa ga mutuwa ne wanda suna ganin ta ƙiri-ƙiri. Ma'ana saboda suna ganin ba su fito da shiri ba, to kamar gani suke ingiza su ake cewa ku je ku mutu, ga ba shirin yaƙi, ga rundunar kafirai sun ninka su gida uku, ga shi ba su da makami, wasu ma sanda ne a hannunsu, su kuma waɗancan ga miyagun makami, ga kai a rundunar musulmi masu doki ma kawai bi ne kawai. To shi yasa Wasu suke ganin kaman ingiza su ma ake cewa kawai ku je ma ku mutu. Shine Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum. Ka tuna lokacin da Allah fa yi muku alƙawari cewa akwai ɗaya daga cikin rundunoni biyu za ku samu nasara a kanta. Kaga ai dama an faɗa, ai an faɗa musu a can, ba ca ba a ayyana ba, ai ihda ta'ifataini aka ce. To yana iya zama rundunar kasuwanci, yana iya zama rundunar yaƙi. Ya ce wa tawadduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum, ku kuma burinku shine ya kasance wacce ba mai ƙaya ɗin ba, kaga ba mai makami ba da ƙarfi ke. Ai kaga rundunar kasuwanci da ta yaƙi ai ba za ka haɗa ba. Shauka a nan Allah kwatanta makami da ƙaya, saboda yadda wato suke da kamanceceniya, ƙaya tana sukan mutum, tana jiwa mutum rauni, to haka makami. Sai ce ku kuma abin da kuke so rundunar da ba mai makamin ba ita za ta kasance gare ku, ita za ku tinkara. Ku a san ku haka kuke so, amma shi Allah fa wa yuridullahu ayyihiqqal haqqa bi kalimatihi, shi kuma Allah ga manufarsa. Ku so kuke ku tare ayarin kasuwanci ko? To shi kuma Allah so yake tabbatar da gaskiya, ya ɗaukaka addinin musulunci. Haƙƙa a nan tana nufin addinin musulunci, yihiqqal haƙa kuma ya ɗaukaka shi addini ɗin, wa ya ƙaɓa a dabiral kafirin, ya yanke wato ya halakar, ya timɓike na ƙarshen kafirai, ma'ana ya timɓike kafirai gaba ɗaya, ya kunyatar da su. Shi Allah haka yake nufi. To kaga su ga abin da suke nufi, shi kuma Allah ga abin da yake nufi. Amma dai ka san abin da Allah yake nufi ɗin ai shi ne ya fi ko? Shi so yake a gwabza yaƙin don me? Don a ɗaukaka addini, addini ya ɗaukaka, ƙarya kuma a dan kwafar da ita. Shi yasa ya ce lihiƙal haƙa, domin Allah ya taimaki gaskiya, ya tabbatar da gaskiya, wa yi buƙilal baɗila, ya ɓata ƙarya, ya ruguje ƙarya, walau karihal mujrimu, ko da kuwa mujrimai ba sa so, ko da su kafirai ba sa so, Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya ruguza ƙarya. To kaga anan a Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abin da ya ɓoye kenan, su ba su sani ba. Su suna ganin waccan rundunar kasuwancin ita tafi su haɗu da ita, shi kuma Allah so yake su haɗu da wacce take da makami ɗin don ga manufarsa. Kuma kaga wannan yaƙi na Badar ai shi ya ɗaukaka musulunci, saboda akwai a wasu kafirai Ƙuraisha musamman irin su Abu Jahal da suke da jin kai da alfahari. A wannan yaƙin ne Allah ya turmuza hancinsu zuwa ƙasa, ya turmuza hancinsu zuwa ƙasa. Kuma a wannan yaƙin ne Allah ɗaukaka addinin musulunci, saboda kamar yadda malamai suka ce sai da wato musulmi da musulunci suka yi suna a duniya, saboda gurin guri ne da ake baje koli na kasuwanci duk shekara. To a nan aka yi yaƙin Badar, a nan aka turmuza hancin kafirai, aka kashe kafirai 70, aka kamo 70, muminai kuma aka kashe 10. To wannan ta sa musulmi da musulunci suka yi suna a duniya, a har sun kai wannan ƙarfin, ashe suna da ƙarfi haka.
To kaga Allah ya yi me? Ya ɗaga gaskiya, ya dankwafar da ne ƙarya. To shi Allah haka yake nufi, su kuma ga abin da suke nufi. Kaga a nan a babban darasin da za mu koya a nan shine a cewar shi wato Ubangiji Subhanahu wata'ala akwai abubuwan da yake ɓoyewa, akwai abubuwan da yana iya ɓoyewa, su kuma muminai ba su san da wannan abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɓoye. Kamar yadda yake cewa iradatullahi lil abdi khairun min iradatihi li nafsi. Abin da Allah yake nufi ga bawa ya fi abin da shi bawan yake nufi. Zaɓin da Allah ya wa bawa ya fi zaɓin da bawa ya wa kansa. Sau da yawa bawa zai ɗauki wata hanya ga ai ita tafi, to shi kuma Allah waccan ɗin ya zaɓa ita tafi. Ka kamar tunda magana ake ta yaƙi ta jihadi, a yadda ɗabi'ar zuciya take ba ta son yin jihadi, amma kuma shi ya fi alkhairi, kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, an wajabta muku yin yaƙi amma ba kwa so, zuciyarku ba ta so. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, yana iya yiwa ku ga kuna ƙin abu, ba kwa san abu, amma shi ya fiye muku alkhairi. Ku ga ba kwa san jihadi amma shi ya fiye muku alkhairi, saboda shi ne zai ɗaukaka addininku da ku kanku, ya kare ku daga barazanar kafirai. Sannan wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, zai iya yiwa ku ga kuna son abu, ba kwa son fita jihadi, ba kwa so a ku sha wahala, amma kuma wannan abin da kuka zaɓa sharri ne gare ku, saboda wannan shi zai ƙasƙantar da musulunci, shi zai ƙasƙantar da musulmi, shi zai jawo kafirai su wato hau kanku su ta kashe ku, su kuma ta mallake dukiyoyin. Sai ce fa'alal mu'min an yamdi fi ɗariƙin lahi azza wa jalla ghairi abihi bi kulli quwal baɗil allati tuhawilu an taqta alaihi tariqa a da'awatihi. Wajibi ne ga mumini ya ci gaba da tafiya akan tafarkin Allah ba tare da ya ji tsoron ƙarfin ƙarya ba. Yana daga cikin abin da za mu koya a mumini ya riƙe Allah kawai, duk yadda ƙarya ta ƙarfi kar mumini ya ji tsoronta, musamman ƙaryar da take ƙoƙarin ruguje masa da'awarsa ta addini, to kar ya ji tsoronta, domin nasara a hannun Allah take. Darasi na biyu, an nafsil bashariya qad tudhabbibu fi muwajahatil khatar. Ran ɗan adam za ta iya ta ji ba ta son, za ta ta raba ɗaya biyu akan ko dai ta fuskanci hatsari ko kuma kar ta fuskanta, ma'ana rai ba ta son wani. Walakin al-butula hiyal maqadi ya idi tazabzub wal iqdam ba'da ta'arji. Sai dai gwarzantaka ita take sa wato a ɗan adam ya ci gaba da tafiya da dogewa a kan hanyar da yake kai. Amma dai asali ita zuciya in ka biye ta to ba ta son fuskanta hatsari. Shi yasa ai manzo Allah nuna yaƙi ya ƙar zuciya ya fi kowanne yaƙi. Ba yadda wasu ke ɗauka a daina kowanne jihadi a na zuciya kawai ba. Abin da ake nufi, in baka yaƙi zuciyarka ba, ai ba za ka iya ma kowanne jihadi, saboda shi aikin addini zuciya ba ta so, amma jarintarka da kusacinka da Allah da ƙarfin imaninka shi zai sa ka juya zuciya ka bi da ita inda ba ta so ɗin, tunda shi ne daidai. Darasi na uku, Allahu azza wa jal takallafa bi hifzi dinihi wa nasari.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗau nauyi, ya ɗaukar wa kansa nauyi na kiyaye addininsa da kuma wato taimakon da'awar addini. Allah ya riga ya ɗaukar wa kansa. Kawai kamar yadda Sayyid Qutb yake faɗa a fi Zilalul Qur'an, idan ka ga nasara ba ta zo ba, laifin muminai ne, saboda ai dole sai an bi hanyar da Allah zai ba da nasara, sai imani da aiki mai kyau. Amma idan ba ku bi wannan hanya ba, to sai nasara ta yi jinkiri. To amma dai Allah ya riga ɗaukar wa kansa wannan nauyin. Walakin almu'mina satar liqudratihi wa huwa subhanahu bi fadlihi wa minnatihi utihim al-ajra al-jazil. Sai dai su muminai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya ɓoye musu ƙaddararsa. Wani abun a ɓoye yake. In Allah ya ce ka yi abu, kawai ka yi. Akwai abin da ya ɓoye. Saboda haka akwai abin da Allah ya riga ya ɓoye. Kaga a can su sahabbai da suke son a su fuskanci rundunar kasuwanci, suna ganin ai ba a fito da shirin yaƙi ba, amma shi kuma Allah ya ɓoye wani abu a fuskantar yaƙi, shine don ya ɗaukaka gaskiya ya kuma ƙasƙantar da ƙarya.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
A Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa idh tastaghisuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku. Istighatha a nan shine neman nasara da taimakon Allah. Abin da ya faru shine, kamar yadda muka sani, ayarin yaƙi za a tare, rundunar yaƙi za a tare, kuma rundunar ta riga ta iso. Ga runduna nan mutum 1000 da wani abu, su kuma muminai mutum 300 da wani abu. Ga su da miyagun makamai, ga yi su muminai ba ma da shirin yaƙi suka fita ba. To an zo an haɗu a Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana cewa ya Ubangiji, ka taimake mu a kansu. Ya Allah, idan ka bari aka shafe wannan jama'ar daga bayan ƙasa, to shikenan ba za a bauta maka ba. To sai Allah subhanahu, annabi da ya taro, an ce wato da ya ɗaga hannu haka, sai da aka ga farin hamatarsa, sai da mayafinsa ya faɗi. Tsabar yana roƙon Allah, yana lallamin Ubangiji, sai da mayafinsa ya faɗi, sai na Abubakar ya ɗauko ya sa masa. To Allah sai ya karɓi wannan addu'a. Shine sai yake ce a nan id tastaghisuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, Ubangijinku ya ba ku nasara, ya taimake ku. Fastajaba lakum, sai Allah ya ansa mu, ya ce anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin, zan taimake ku, zan kawo muku a wato taimako Da mala'iku 1000 waɗanda suke murdifin, ma'ana mutatabi'in, suna bibiyar juna wasu bayan wasu, mala'iku guda 1000. Kaga ko mala'ika ɗaya ne ai ya isa. Akwai mala'ikan fa da sai ɗauki wannan duniyar ya wurgi da ita shi kaɗai. Akwai mala'ikan da in ya sa duniyar na a tafin hannunsa zai iya sa duniyar na a tafin hannunsa, ballantana mala'iku 1000. To kuma Allah ya taimake su da mala'iku 1000 ɗin suka taya muminai yaƙi. Kuma har yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya wannan. Ba abun mamaki ba ne a lokacin da aka yi a rigimar Kaduna ta shari'a a wajen 2001 ɗin nan ko 2 ne, kaga ai wasu Kiristoci Hausawa da suka tafi wannan yaƙin suka je Kaduna, amma 'yan nan Kano da suka je suka dawo suke cewa ai nasarar da musulmi suka samu ba su kaɗai suke yaƙin, wai wasu Larabawa ne masu fararen kaya suka taya su, su sun gansu. Kaga ba mamaki ma mala'iku ne Allah ya aiko su. To duk zai iya faruwa. To shine sai yake cewa zan taimake ku da mala'iku 1000, wasu suna biyo bayan wasu. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Amma Allah bai sanya muku waɗannan mala'iku ba sai don su zama bushara gare ku cewar za ku ci nasara. Kaga ai Allah riga kwantar musu da hankali, shi yasa ce wali taquma inna bihi qulubukum, domin kuma zukatanku su nutsu da shi wannan taimako ɗin. Kaga ai da suna ganin ya za a yi ai haka kuma ba a fito da shiri ba. To wannan bushara ce ai. Wannan bushara kaga za ta sa zuciyarsu ta nutsu. Wa man nasaru illa min indillah, kuma nasara dama bata zamo a wajen kowa ba sai a wajen Allah. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun mai hikima, Allah mai rinjaye, ba wanda ya isa ya rinjaye shi. Kaga tunda dai nasara ce, ai dai buƙatar dai ai nasara ko? Nasara a wajen Allah take. To tunda a wajen Allah take, to kaga bai kamata a ji tsoron runduna ba duk girman. To shine Ubangiji yake ce musu ai nasara Allah, shi Allah kayi abin da ya ce kayi kawai, kai iyayenka wajen ta yi wa kafirai tanadi. In dai kai iyayenka ba sai lalle ƙarfinka ya kai na kafirai ba. Lokacin da aka yi yaƙin Mu'uta, musulmi 3,000 ne, kafirai 200,000, amma sai da musulmi suka ci nasara. To ba maganar ƙarfin kafirai, kawai kai dai in kai abin da Allah ya ce ka yi, to kuma sai ya yi ma gaban, sai ya baka nasara. Shi Allah sharaɗi yake so ka cika, ba yana nufin wai sai ƙarfinka ya zo daidai da na kafirai ba. A'a, ka yi dai iyayenka ya zama abin da kai ba za ka iya wani abu samansa ba, ko kuma alal aƙalli a cikin 100 ka yi 75, ai ka yi ƙoƙari, to Allah sai ya baka nasara. Sai ya ce a nan muka ɗauka. A to waɗannan ka a ayoyi da muka karanta kaga suna nuna mana cewar ƙarfin kafirai ba shine abun ji ba. Abun ji shine muminai su kauce wa hanyoyin samun nasara, shine abun ji. Wata rana an yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, aka ci nasara. Ina jin ko Ƙadisiya ne, ɗaya daga cikin dai yaƙoƙi ne muhimmai a tarihin musulunci. Sai muminai suna ta murna, shi Abu Ayyub al-Ansari sai yake ta kuka.
Shi kowa yana munna, shi yana kuka. Ce dan me kake kuka? Ya ce a waɗannan da muka ci nasara a kansu, Allah suka saɓawa, Allah suka bujirewa, Allah suka yi wa tawaye, shi yasa ya ɗora mu a kansu. To tsoron da nake, kar wata ran musulmi su saɓa wa Allah ya ɗora kafirai a kansu. Shi kaga hangen gaba yayi. To kuma wannan shine ka'idar Ubangiji, idan muminai suka kauce wa hanyar Allah sai ya ɗora saboda taimakon nasa sai ya zari mai ƙarfi sai ya rinjayi mara ƙarfi. In kafirai ne suka fi musulmi ƙarfi sai su rinjaye su. To a waɗannan ayoyin da muka karanta, tambaya zan mana, waɗannan ayoyin da duk bayanan da aka yi, wanne abu ne, ta ya za mu iya kwatanta su da abin da ke faruwa yanzu a Gaza ko a Falasɗin, yaƙi da ake tsakanin musulmi da Yahuda da Turawa? Yahuda da Turawa da suka tarawa musulmin Falasɗin ake yaƙi. To ta ya za mu iya kwatanta wannan da wancan? Shi ne tambayar da nake. Ta waɗanne fuskoki suka yi kama da juna? Bismillah. Ta an ji abin da ya ce fa, sai ka ɗaga murya. Eh, gaskiya da abin da ake so a kwatanta wannan yaƙi da wanda yake faruwa a Gaza yanzu. Akwai wani? Eh, kaga wannan mai ƙaramin ƙarfi Allah ya ɗora shi akan mai babban ƙarfi. Su kafirai a wannan yaƙi na Badar, rundunarsu ta ninka ta musulmi uku. To yanzu yaƙin da ake a Falasɗin, dakarun Hamas da sauran waɗannan fasa'ilul muƙawama ɗin ba su fi mutum 20,000 ba. Amma iya sojojin da Isra'ila ta ware a wannan yaƙin mutum soja 300,000. Ka kwatanta mutum 20,000 da mutum 300,000. Sannan ƙarfin ba iri ɗaya ba ne. Isra'ila a abin da ya bayyana a fili ita ce ƙasa ta huɗu mafi ƙarfin makami a duniya. Sannan kar mu manta ba ita kaɗai ce take yaƙin. Akwai sojojin Amerika, Ingila, Germany, Faransa, Italiya, Poland, ga na ita kanta Isra'ila. Amma a kan mutum 20,000 marasa ƙarfin makami, kuma yanzu an shiga wata na shida ba a iya ruguza su ba. Kaga wannan, ta wannan fuska za a kwatanta da wannan yaƙi na Badar. Sai wacce fuska kuma? Akwai wani? Akwai fuskoki da yawa. To fuska ta biyu shine yadda muminai suka yi jarinta. Sahabbai sun nuna jarinta a nan, saboda ba su fito fa da shirin yaƙi. Su kuma wancan Abu Sufyan ya gaya musu sun shirya yaƙin dama, suka fito da runduna da miyagun makamai, amma muminai ba su ji tsoron tunkararsu, kamar yadda 'yan Hamas ba su ji tsoron tunkarar kafiran Isra'ila.
Kuma in kana ganin maganganunsu ma babu tsoro a ciki. Sannan na uku, kafirai sun fito suna alfahari, musamman Abu Jahal, kamar yadda Allah yake faɗa ma a can aya, wata aya ta can gaba za mu zo kanta: wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Kada ku zama kamar mutanen da suka fito daga gidajensu suna masu alfahari da taƙama. Haka suka fito da alfahari da taƙama, suka zo kuma Allah ya turmuza hancinsu. To haka ita ma Isra'ila da alfaharinsu, abinda suka ɗauka sati 2 za su gama da 'yan Hamas, suka zo Allah ya turmuza hancinsu. Gashi an shiga wata na shida ba su iya gamawa da 'yan Hamas. Fuska ta huɗu, kaga ai a wannan yaƙin an kashe kafirai nawa? An kashe kafirai 70, an kamo 70. Kuma daga cikin wanda aka kashe har da Abuja, jagoran nasu. A abin da ke faruwa yanzu a Falasɗin, ran 7 ga wata Oktoba, ai 'yan Hamas sun kai hari cikin Isra'ila, ba su kamo fursunonin yaƙi ba, har da janar-janar na soja suka kashe wasu, suka kamo wasu, wanda ba a taɓa yi wa Isra'ila wannan abun ba tun yaƙin duniya. To kaga wannan fuskar ma za ka iya kwatantawa da wannan abun ya faru. Sannan yadda wato abin ya faru da wasu ke ganin ai 'yan Hamas ma tsokana suka yi, wayya za a yi ana zama suna zaman zamansu, Yahuda suna zaman zaman saje a kai musu hari a kashe su, gashi nan sun jawa kansu. Irin wannan masu tunanin inda suna raye lokacin da manzo Allah ya ce aje a tare ayarin kasuwanci, me kake ganin za su ci? Can fa ba a fara yaƙi da manzo Allah. Su fa lokacin da 'yan Hamas suka kai wannan harin shekara 74 ko da 5 ana yaƙi tsakanin musulmin Falasɗin da Yahudawa. Sannan su suka zo suka mamayi ƙasar musulmi, suka kora mutane, suka maida mafi yawan mutane 'yan gudun hijira, suka kama fiye da kaso 70 na Falasɗin. Shi kwa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da suka yi, dukiyoyin sahabbai daga Maka suka kwakwace. Annabi ya ce a fita a tare su. To inda masu wannan tunanin suna raye, me kake tunanin za su ci? Haka za su ce, kamar yadda suka ce 'yan Hamas sun yi tsokana, haka dai za su ci. Dama ai shi maƙi in kuna yaƙi da shi, in ba yarjejeniyar zaman lafiya kuka yi, ai kullum kwance-kwance yake ya ga lagonka, kai ma haka. Saboda haka 'yan Hamas yaƙi ake da yaƙi ake tsakanin musulmin Falasɗin da Yahuda. Saboda haka duk lokacin da musulmi suka samu dama, wannan abin ya kamata su. Kuma tun da Isra'ila ta shiga Falasɗin, babu ranar da ta fito ta faɗi ba ta kashe musulmi ba. Sannan kafin ma wannan harin 7 ga watan Oktoba, an riga an gama shiri za a kore duk musulmin Gaza miliyan 2.5, za a kore su zuwa yankin Sinai na Misira. An riga an gama shiri, musulmin West Bank miliyan 6 da wani abu za a kore su zuwa ƙasar Jordan. An riga an gama shiri za a ƙarisa ƙwace Ƙudus. Duk musulmin da ke gabashin Ƙudus za a kore su, a ƙwace masallacin Ƙudus, a rushe shi. Har Yahuda sun yi zane na ginin da za su yi. Sun riga sun gama wannan.
To wannan abin da ya faru shi ya dugunzuma su, ya dakatar da waɗannan abubuwa. To kaga wannan ma fuska ce da za mu iya kwatantawa. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah, ya ta roƙon Allah, to mu ma haka ya kamata mu ta roƙon Allah, mu ta addu'o'i, mu ta addu'o'i. Allah kar ya bari a share 'yan Hamas. Idan aka share 'yan Hamas, to Isra'ila za ta ci gaba da faɗaɗa ƙasarta har zuwa Maka da Madina. Idan aka gama da 'yan Hamas, wanne ƙarfi ne kake jin zai tare su? Waɗannan munafukan shugabannin Laraba mata me za su iya yi ma 'yan Hamas ɗin da suke da jajircewa da jarinta? Su za su iya tinkarar Yahuda. Allah, in ka bari aka gama da su, to ɗakinka yana fuskantar barazana. Saboda haka Allah, kar ka bari a gama da 'yan Hamas. Allah, ka karya Yahudawa. To kaga wannan shi ne fuskokin da za mu kwatanta waɗannan abubuwan da su. Kuma su 'yan Hamas, kamar yadda Allah ya ce a nan, wa man nasaru illa min indillah, to ya nuna a yaƙin Falasɗin yanzu. Kai ka san dai wannan kwatancin, in ba Allah ba, ba wanda zai iya yin wannan ikon. 'Yan Hamas mutum 20,000, ga sojojin Isra'ila mutum 300,000, banda na waɗannan ƙasashen, ga miyagun makamai, ga goyon baya, ga shi an kewaye Gaza fiye da wata 6, ba a shigar da ruwa da abinci da magani da sauransu. In ba Allah ba, wa zai iya wani? Amma duk da haka wasu Yahudawan su suka tsorata a yaƙi, su suke neman sulhu ta ƙarƙashin ƙasa, saboda an jawo musu asarori da yawa, an jawo musu karyewar tattalin arziki. Ai kaga duk Allah ne ya wannan yaƙi. To saboda haka idan muminai suka yi aikin da ya kamata, Allah zai ba su nasara akan maƙiyansu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, amfanar da mu abin da muka ji. Da yardar Allah subhanahu wataala, a gobe za mu ci gaba da ayoyi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.